Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hannun Amira ta ja suka fice. Asim ya raka su da idanuwa yana mai jin faduwar gaba. Kai shi ya kinsa a ɓangaren ka, sai ku zo ga abinci can saman dining, ta bawa Anas umarni. A'a momi, gidana za mu tafi. Dama matarsa muka kawo miki ta zauna tare da ke, sai kuma karan bana can ta wuce da ita gidanta. Ka ci gidanku na ce Anas. Gidan da ne maka iyaka da zuwansa shine za ka kai wani can? Shin ka san kana son ka kai can, me yasa baka kai shi tare da matarsa ba? To wallahi ka ji na rantse a kullum na ji kun je gidan nan da sunan ziyara ma, ba wai da kwana ba. Gidan da yake dab da mashaya, me ya amfanin zama a cikinsa? Kai bari daɗin ku ya dawo, sai da gidan nan za a yi kowa ya huta. Tunda dai kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba ka fitar da matar aure, sai iya shege ka sanya a gaba. A yi mana haƙuri momi, addu'ar ki muke nema. Ka bar ni kawai Muhammad, Allah abokinka bai san inda yake mishi ciwo ba. Girma ya soma kama shi amma bai san da hakan ba. Har ta kanwa Salila ta fi shi hangen nesa. A yi haƙuri dai momi. Ai ya ce min shi ma kafin azumi zai yi auren. To madalla, Allah ya nuna mana. Ai aure shine cikar kamalar dukkan mumini da mumina. Murmushi suka yi ganin sun samo kanta. Cike da fara'a momi ta kuma cewa kai shi ɓangaren naka. Sai ya shirya, kaji yaron dadinsa. A tare suka miƙe suka fice da murmushi ta raka su. Dan albishir ɗin aure sosai ya yi mata daɗi kuma ya faranta mata rai. Kafin su ƙarasa ɓangaren Anas ya ce, amma kai kam cikakken tantiri ne. A ina na samu matar da har za ka zuƙa min ƙarya na cewa na kusa yin aure? Shi yasa su momi ke raina maka wayo. To kana nufin in banda dabarar faɗar hakan ya zo min, ka san sarai momi ba za ta barka ka fito lafiya ba, ba tare da ranka ya ɓaci ba. Kuma ba haka ne abokina. To Allah ya bi bakinka, ni ma in samu na shiga daga ciki. Amin Malam Anas. Dariya suka sanya daidai isowarsu bakin ƙofar. Tafiyar mintoci 10 cif ya kawo su gidan Lubuna. Tana gyara fakin mijinta na fitowa daga ciki. Da hanzari Amira ta ga Lubuna ta fice sun rungume juna. Sai harkokinsu suke yi kamar ba su san da mutum a wajen ba. Sai suka zame mata TV. Limshe idanuwa ce ta furta, wannan shine mafarkin Mira, samun kulawa ta musamman ga mijinta. Ko da iya hakan ne ma alhamdulillah. Sorry dear, na barke ko? Maganar Lubuna ya sanya ta ta buɗe idanuwanta. Girgiza mata kai ta yi cike da murmushi ta ce ba komai. Taho mu je, ta ce tana mai miƙo mata hannu. A hankali ta ce mata yallaɓai ai ya tsere tun da ya ji na ce tare muke da ke, wai na sa shi ya ji kunya. Murmushi Mira kawai ta yi. Na yi dacen miji sosai yake nuna min ƙauna ta hakika gaban kowaye. Shi yasa ni ma nake kulawa da shi, bana shayin faranta masa a ko ina nake. Lamarin da ya sa momi kenan take kiran mu da marasa kunya. Alhalin na san ta fi kowa alfahari da haka. Nan ma murmusa Amira ta kuma yi. Sosai take mamakin saurin sabo irin na Lubuna. Kuma ta yafa da wayewarta don ganin ba za ta yi munafurci ba. Wash ƙanwata, shiga can ɗakin. Komi na buƙata za ki samu, ni ma bari na watsa ruwa. Sanda suka shigo falon take gaya Amiran haka. Oke, godiya nake anti, ta furta hakan cikin girmamawa. Ko da Amira ta fito wanka, sallah ta soma gabatarwa. Sannan ta zauna gaban miro ta shafa lotion, ta kuma buga banta da kalolin turare kamar dai yadda take yi a gidanta. Saboda gani take kamar ɗakinta take, saboda duk abin da yake ɗakin zaɓinta ne wurin kwalliya. Wata gown ta sanya sabuwa dal wacce ta gani a ajiye gefen gadon tare da Inas. Rigar ta yi mata cik tamkar an gwada ta. Zama ta ga a gefen gadon tana latsa wayarta. Miss call ta gani masu yawa, duba ta ta ga Ammi, Umma, Abu, Amila, Asiya da kuma Abdul duk sun kira ta. Ɗaya bayan ɗaya ta soma bin tana kira, duk tambayar yadda suka sauka suke yi mata. Tana ajiye wayar kiran Asim ya shigo, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta tuno wani abu ta hanzarin ɗagawa. Tana jiyo saukar ajiyar zuciyarsa ta ce yayana, ya gajiyar hanya, da fatan zuwa yanzu ka warware ko? Mamaki ne ya cika shi don bai yi zaton samun kalaman arziki a bakinta ba. Ya yi tunanin zuwa yanzu Lubna ta gama fesa mata labaran Da zai kuma jagula alaƙar su, amma sai gashi ya samu tarba da kulawa. Tana tare da wani kuwa yaya? Ta kuma cewa, "Eh my baby Mira." Mai abin mamaki ya amsa cikin tsokana. Yar dariya ta saki tana mai kwanciya saman gadon rubda ciki. Haka suka yi ta zuba hira saboda ya tabbatar mata da cewa baya kusa da kowa. Har sai da Lubna ta gaji da jiran fitowarta, ta biyo sawu. Tana jin shigowarta ta yi hanzarin ce masa good night tare da katse kiran ta tashi zaune. Kanta a ƙasa saboda kunyar da ta ji. Oh ƙanwata, ni kan bana son irin wannan kunyar. Kin gani ma soyayyar nan ina shan ta, na haka ke ma ki yi abinki ba mai hana ki. Ke da halalinki ki yarda kike so. To ni anti ai ba soyayya muke yi ba, kawai hira muke yi. Ai yarinya sai dai ki sanarwa wani amma ba Lubna ba. Domin ko makaho ya shafa ya san ko ɗin masoya ne na gaske ko masu son farantawa junansu rai. Allah anti ni fa ba san sa nake yi ba, kawai biyayya ce. Ƙaniyarki, kin ji? Ta watso mata hannu tana mata da kuwa. Dariya ta sanya tana mai miƙewa ta fice zuwa falo. Lubna ta biyo bayanta tana cewa, ke dai an yi munafukar wofi, wato ni zaki yi wa bariki ko? Jiyowa ta ta maraice fuska ta ce, ni kan anti ki yarda da bayani na please. An ki yarda, Allah wuce ni ki ci abinci ki raba ni da shashancin nan naki. Ta sa ta tai sai da ta ci abinci mai yawa sannan ta ci kwaf da tsimi ta bata. Cikin ɓata rai Mira ta shanye, ta kuma ciko wani da zuma ta miƙa mata, wannan kam tas ta shanye shi tana siɗe baki. Dariya Lubna ce ta ce, martabar mace shine ta gyara kanta ta yadda za ta tserewa duk wata ɗiya mace musamman ƙadangarin bariki. Jingina Mira ta yi da kujerar wani lamari na muntsilinta. Sorry dear, na san damuwarki mijinki saboda na jima da sanin takunsu, sai dai shi ɗin mai tsantseni ne, baya kula wacce bata isa ba, saɓanin Anas da ya zamo kamar ballagaza. Kowace kwaɓa da ƙasa yi yake yi, shi yasa tunda na farga na sanarwa da Momi, ita kuma ta ɗauki mataki cikin gaggawa. Yanzu ina tunanin ya bari duk da dai ban tabbatar ba. Allah dai ya shirya mana su anti. Amin ƙanwata wacce har yanzu ban san sunanta ba. Sosa tsinin hancinta ta sannan ta ce Juwairiya nake amma Amira ake kira na sakamakon sunan mahaifiyar babana na ci. Nice name. Suna mai nagarta. Na gode anti. Ba komai, yanzu mu je ki kwanta ki huta gajiya. To anti, amma ina yaranki? Ban taɓa haihuwa ba kuma shekaru na 8 da aure. Ina dai ta addu'a Allah ya ba mu in muna da rabon samu. Ayya Allah ya baku masu albarka. Amin, na gode. Anti wallahi ina mamakin yadda ya Asim da abokinsa suke neman mata. Kuma ga su da nutsuwa gami da cikar kamala da ba kowanne zai gane mugun aikin da suke yi ba. Ko da kuwa faɗa maka aka yi da ƙyar za ka yarda. Amira ta ce hakan lokacin da take shiga ɗaki. Ai ƙanwata ko ni da ba don idanuwa na gansu ba, tabbas na cewa zan yi ƙazafi ake musu. Wallahi na kaɗa ainin sanda na kai wa Anas ziyara ba zata a gidansa, na ci karo da mugun aikin da yake aikatawa a gidan. A lokacin san ban kawo da Muhammad a ciki ba, sai da ya fito cikin ɗaki ɗaya da mace rungume da juna. Tsoron Allah ya kuma kama ruhina na ganin har da mai siffar limamai ashe a cikin aikin saɓon. A nan kuma na tabbatar da cewa lalle halin mutum birninsa wanda babu mai sanin ya take sai shi kaɗai da kankin kansa. Ni ma anti hakan nake cewa duk in na tuno hakan sai in ji wani iri wallahi a cikin zuciyata. Allah dai ya ƙara tsare mana gaɓoɓinmu tare da dukkan al'ummar manzo. Amin, summa amin anti ta ce. Lubna bata baro ɗakin ba sai da ta tabbatar da Amira ta kammala shirin barci har ta kwanta, sannan ta rage mata hasken wutar ta fice cike da jin ƙaunar yarinya a ranta. Sosai ta yaba da hankalinta ga ta kamar za ta yi haƙuri a hasashenta. Ina son ki anti Lubna har cikin raina. Allah ya ba ku rabo mai albarka. Amin Amira ta furta tana mai kulle idanuwanta cike da jin kewar Asim. Ƙanƙama fulo ta yi ta kuma furta yaya kenan manya. Ihu ta kaɗan don tuno da moment ɗinsu da ya gudana a gida a wannan da suka gabata. Zalimu kenan ta cikin ruwan sanyi yake ladabtar da tsiwar da aka yi masa ta kuma furtawa cikin cije bakinta. Haka har bacci ya ɗauke ta cike da tunanin mijinta tare kuma da jin kewarsa. Washe gari misalin ƙarfe 10 Asim ya iso gidan Lubna lokacin Amira ce kawai zaune cikin falon tana shan tea. Shigowa ya yi tare ɗauke da sallama.
Amsa ta tana mai kafe shi da idanu. Murmusa ya ƙaraso ya zauna gefenta ya ja kumatunta tare da sauke yatsansa a saman leɓenta. Ya ce, kina jin daɗin ki fa baby. Kalli yadda kika kuma haske tamkar wata sabuwar fure. Matsawa ta kaɗan ta ce, gidan fa matar aure ce, shine ka shigo ba ko neman izini. A haba dai ƙanwata, ai nan gidansu ne, mamallakinsa. Ya amince musu mai gidan tuni. Duk lokacin da suka ga dama shigowa suke, ba su da shamaki. Cike da jin kunya Amira ta ce, anti dama wani nufi na kafin ya iso ai da ya sanar da mu, kin ga ai sai mu haɗa break da shi ko? Oh, na fahimce ki. To ai ko yanzu bai ɓaci ba. Waya maza shiga kicin ya taya ki ki haɗa masa abin da yake so, dama ni fita zan yi dubo kayan da na yi oda. A'a, ba za ki bar ni ba anti, ƙafa ta ƙafarki, ni ma an ga gari. Gidanku na ce, mutuniyar banza kike son mai da ni komi? A'a anti, ta amsa cikin shagwaɓa. Oke to zauna tare da mijinki, in ya kammala karyawar sai ya fita da ke ki ga gari. Tura baki tai tana harara Asim, shi kan yi kamar ruwa ya cinye sa don gujewa bambamin Lubna. Wata magana ta faɗa Amira a kunne, ta kwazaro idanuwa, rankwashin kanta ce tare da ficewa tana dariya. Ita ma Mira dariya ta sanya gami da girgiza kai, ta ce anti Lubna ba dama, dole momi ta riƙa kiran ku da marasa kunya kam. Ehem, Asim ya gyaran murya ya miƙe yana cewa, to mu je ki bani abinci domin ni wallahi yunwa nake ji. Juyawa ta ta kura mishi ido, taso mana kina bata min lokaci. Kau da kanta gefe ta tare da ajiye kwaf ɗin nata. Ta tashi za ta nufi kicin ɗin. Gabanta ya sha ta haɗe rai. Ka san Allah za mu kwashi 'yan kallo inda irin wannan abun ka ce za ka riƙa min a gidan mutane? Mira hawainiya mai canja launi a duk sanda ta so, ya furta cikin riko hannunta. Zamewa ce ta ce, yanzu dai me za ka ci? Kai tsaye ce mata duk abin da kika bani shi zan ci. Ni ba ni da zaɓi ai. Fuskarsa ta kalla ta ce, alamu dai ya nuna sai da kai break a gidan momi sannan ka zo kenan kake jan magana. Haka ya amsa mata a taƙaice. Take kafaɗa ce ta ce, madalla, yanzu sai ka kai na gaida momi kafin mu shiga gari. Caye to shikenan mu je. Tafa suke yana nuna mata wurare har suka iso gidan momi. Sosai ta ji daɗin ganinta a nan ta yi ni sai bayan sallah azahar Asim ya dawo suka fita. Mall ɗinsu ya soma kai ta ta gani, ta sanya albarka daga nan ya kai ta sauran wuraren da yake mallakinsa shi da Anas. Ta sha mamakin kuɗaɗen da suka mallaka. Fatan alkhairi ta yi ta sanya wa abubuwan a ofis ɗin Anas. A ofis ɗin Anas ta gabatar da sallar la'asar yayin da su kuma suka tafi masallaci. Bayan sun dawo sai suka yi wa Anas sallama. Har sun fito Anas ya kira shi da cewa ya yi hanzarin barin wurin don Fina na dab da bayyana. Cikin jin faduwar gaba suka isa inda ya yi fakin. Suna shirin shiga mota wata yarinya ta rugo da gudu ta kama riga Amira tana kyalkyala dariya. Kallonta suka yi a tare gabansu ya buga dam. Durkusawa Amira ta yi ta ɗauki yarinyar ta tsira mata idanu sai kuma ta kalli Asim ta ce, "Yaya, kaga kuwa abin da na gani a tare da yarinyar nan?" Haɗiye wani yawo mai ɗaci ya tare da girgiza kai don bakinsa ya yi mishi nauyi wurin ba ta amsa. Yanayinsa ya kuma jefa Amira cikin ruɗani amma sai ta share ta kuma rungume yarinyar tana shakar kamshinta mai sanyi. Dan Allah ki yi haƙuri haka baby Haiba take da son jama'a. Kin ga duk wacce ta gani sai ta ruga wai ga momanta. Wata matashiyar yarinya ce take yi wa Amira bayani, wacce da alama mai rainon yarinyar da aka kirawo da suna Haiba ce. Oh babu komai ai ɗa na kowa ne, ta amsa tare da miƙawa yarinyar ita. Har sai da yarinyar ta ɓace wa ganin sannan suka shiga mota amma jikinsu duk a sake. Am yaya me zaka ce game da kamannin bebin can da ta yi da mu? Tana wasa da yatsunta ta jefo mishi tambayar. Sai da ya sha kamshi sannan ya amsa da me kuwa zan ce tunda na san ba mu kaɗai Allah ya yi wa cikin duniyar ba. Kallonsa ta yi na tsanaki ta saki murmushi. Ke me kika gano da haka? Ya maido mata da tambayar. Abubuwa da dama ta amsa tana kuma sakin wani murmushin. Siririn tsaki ya ja ya ce iyayen neman magana to kamar me da me. Na farko dai ina zargin jinin mu ce, ma'ana muna da alaƙa da juna. Na haka zan roƙi abokinka da ya nemo min inda maman yarinyar take. Don na san tunda na ganta a gurin aikinsa to tabbas maman nata ma'aikaciya ce a gurin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.